Wato baiwa Allah, ni fa kunya haɗa ido da ke nake. Ke san ran da muka je hotel ɗin nan harka ta yi daɗi. Akai abun, akai abun, akai abun, na jin gyangyan yadda kika san dutse yayi karo da dutse. Wallahi.
Gaskiya ni ma na ji daɗi, baby.
Wallahi ina gaya miki. Ke san Allah gafurur rahim ne. Ya
To baby, yanzu yaushe ya kamata a ce mun koma? Amma gaskiya ba wannan hotel ɗin za mu je ba, wani za ka kama mana.
Ban gane ba, me kike nufi?
Eh.
Dakata baby, aluta continue. Listen attentively, bari in faɗa miki wata magana ta ƙarshe daga yau sai yau. A gaskiya magana Allah ba zai je in kama miki hotel ₦100,000 ba, in ɗauki 70,000 in baki ba, in koma gida in ce ina ɗumame na. Ba fita ba girma.
Ban gane ba, me kake nufi?
Abin da nake so in gaya miki, harkar nan na daina yin ta. Na tuba wallahi.
Gaskiya ka ban dariya. To kuma shine me? Daɗin da kake ji kuma fa shi ai me yake?
Saboda ban san lokacin mutuwa ta ba. A tabbar 500 ban siya ba ta ba, sai yanzu in aza miki kuɗi hand to hand for me.
Amma kuma ai ka san Allah gafurur rahim ko?
Gaskiya ba zan iya ba wallahi, na daina wallahi.
Amma babe, ya kamata a ce mun yi haɗuwar ƙarshen nan gaskiya.
Zinace zinace nan na daina. In je in kama maki hotel, hotel ɗin da ko abinci ba sa bamu ₦70,000 saboda zan ɗan tsinanniya.
Eh? Wai me kake? Wai babe, ƙalau kake kuwa?
A'a, ni wallahi na daina. Yanzu ina ihu wayyo Allah, ke kina wayyo Allah, ba wani daɗi a harkar nan. In ma jin daɗi ne ba zai wuce minti 15 ba ko minti 20.
Gaskiya ba ƙalau kake ba. Ba ƙalau kake ba. Wannan wani irin zance kake mini?
Kuma kana mutuwa sai Allah ya tambaye ka akan abin, amma da zaran ka daina abin da kake na zinace zinace, wallahi in ka mutu Allah ba zai tambaye ka akan zinar da kai ba. Kana mutuwa wallahi Allah ba zai tambaye ka ba in dai ka tuba.
Kaga baby, ni wallahi sai mun yi. Yanzu ka bani account number ka, zan tura maka miliyan 20 mu je kawai.
A'a, ki riƙe kuɗaɗen ki, bana so. In dai zina ce bana so, na daina wallahi. Baran koma tallan biredi a kasuwa.
Haba baiwa Allah. Ya da hankalinki da tunaninki, gashi Ubangiji ya siffanta miki siffa ta muminan bayi. Ki zo ki dinga ɓarar da wannan irin dama taki. Gaskiya wannan kalamin da kike faɗa akan wannan bawan Allah bai kamace ki ba.
Gaya mata dai bawan Allah, ai tunda na gan kato da gemu. Ka san shi gemu siffa ta kamala, gemu siffa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaya mata qala lahu wa qala rasulu.
Ga ki mace. Kin zubar da darajarki da kimarki ta ƴa mace. Kina cewa wani ɗa namiji ya zo ku je hotel. Ku yi saɓon Allah, abin da Allah ya hana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya hana. Haba baiwa Allah. Ke fa mace ce, kar ki manta. To kin gani?
Wai bawan Allah, ka san me ya faru? Zuwa ta buga kwana da ita a hotel, ta gamsu na gamsu. Sai na ce mata yanzu na yi na daina, na tuba, saboda ba na so in tashi a fushin Allah, na fi so in tashi a cikin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai hira take so ta mun karfa karfa, kaji yar banza, wai ba ƙara komawa. Sai giya da ido kamar tsohuwa za ta cika luwa.
Aku har in ba kya so ɗiyarki ta gaje ki, ke ma sai kin yi ƙoƙari kin watsar da wannan rayuwa. Saboda ba rayuwa ba ce mai kyau. Kwata-kwata ba ki ɗauko hanyar da ta dace ba ma.
La ilaha illallah, kaga har da shewa.
Allah sarki. Har shewa kike. Saboda na faɗa miki gaskiya.
In bawan Allah, tunda kai kai reference dina, zan samu in gudu, tunda ta ce kai take so yanzu ta zan samu in wari. Ta ce ka ba da kai bori yawo, kila za ka ba da kan borin yawo, ni zan wari.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.
Haba baiwa Allah, haba bawan Allah, ya da hankalinku kuke faɗan wannan magana zina?
Ina faɗa wa gyangen na ji da ɗan mura uwa. Ki zo a ƙara gobe ko jibi.
Ai kaga malam, ka ba da kai kawai bori ya hau.
Wannan bidiyo da muka yi, da fatan kun ji daɗin sa.
Bawan Allah, ba haka nake ba, ba haka take ba, ba haka yake ba.
Dan Allah da Annabi ku yi haƙuri. Wallahi wannan ba halin mu ba ne ba.
Wannan dai dukkanmu nan dai da muke gurin nan ba halinmu ba ne kuma ba ɗabi'ar mu ba ce.
Wallahi idan kina yin zina ki daina. Mu ba za mu ce Allah ya tsine mai zina ba, ba za mu ce Allah ya tsine wacce take yin zina ba, za mu ce Allah shirye ku.
Dukan mu kawai faɗakarwa ne, bidiyo ne ya zo a haka. Amma dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
Kuma in har shiri ya zo da rubutu ya zo da abu, to mu kuma za mu yi shi domin mu nusantar da mutane domin su gane illar zina babu kyau.
Da mazinaci da ɓarawo da ɗan caca da ɗan luwaɗi duk mutanenmu ne, duk musulmai ne. Yawanci ba zan ce duk musulman suna yi wallahi, saboda yanzu na bani ya zo a haka. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ƙarshen duniya ya zo Abubuwa za su ta faruwa, malamai za su ta mutuwa, iskanci zai yawaita.
Allah ya sa wannan faɗakarwar da muka yi ta yi amfani, ta yi tasiri.
Allah ya hana, babu kyau, kuma ba za ka so a yi wa ƙanwarka ba ko matarka ba.
To dan Allah mazinata 'yan iska, dan Allah ku ji tsoron Allah. Ko babu komai akwai ranar mutuwa. Dan Allah ku tuba, Allah ya muku rahama, Allah ya gafarta muku, Allah ya shirye ku. Ya ko za mu je ne? Ina fa nufin ko za mu je can gidan ne saboda an yi rasuwa, za mu je mu musu gaisuwa, ba hotel ba.
Assalamu alaikum masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muna miƙa godiya a gare ku da bibiyar YouTube channel ɗin mai suna
Baban Tinkiya domin farin cikin ku.
Allah ya sa mu tashi a ceton Muhammadin Rasulillah.